Carte. Yanzu carte kin dai da ta musu saura ita ce daman tun ta farko da suka so su yi renverser kin tendance wannan kukin, a samu wani kuma ya zo yi wani ku. Abin da yanzu suke nema kenan. Yanzu sunan intervention militaire sai dai yawo ku dai ku yi ta musu pression har lokacin da za mu samu tan. Muna nan, muna nan, mutanen mu da suke can a cikin Niger waɗanda muka saya suna can suna aiki, muna cewa za mu kai hari, za mu kai hari. Hankalin militaire kin mu duka ya ɗauke bisa kan harkokin hari, za a kai hari, za a kai. Yanzu daga nan sojan da aka saya waɗanda suke na cikin gida da Légion française da za a iya recruter a cikin gida wanda za su yi camoufler kamar 'yan Niger, in ya so su zo su yi wani sabon ku a ciki. Abin da suke nema a yanzu su yi ne kenan. Sojawa su yi hankali, sojawan mu su yi hankali sosai a wanda suke shiga shige da huce a cikin palais kin nan, mutane a rage shi, kuma hallo su ɗauki matakai ƙwarara ko a cikin sojawa. Ni na jin tsoron sojawan da suke cikin Nigerian, tunda akwai traitor, akwai traitor. Yanda aka samu Blaise ya kashe Thomas Sankara, to a cikin irin waɗannan ba za a rasa ba Africain. Kamar can da aka yi esclavage ba akwai irin su Capitaine Domato ba? To akwai Capitaine Domato a yanzu haka a cikin mu. Shi yasa muke esclavage, kanmu ba a haɗe ba yake, saboda kowa gani yake in ba shi ba ne gara kowa ya rasa. Shi yasa Africain yayi esclavage, haka Allah ya yi mu. Kuma nasara yau in yayi qualifié kinmu des sous-humains, wallahi ils ont raison, parce que mu da kanmu ban ma san kanmu, ba mu da haɗin kai, ba mu da kishi. Kowa in ya samu so ke kowa ya rasa, in bai samu ba kai kowa ya rasa. To yanzu shine su Hasimin waɗannan suke yi. Yanzu kuma suna da mutanen su, su Hasimi a nan a cikin Nijar, ko daga cikin sojawa akwai munafukai a cikin sojawa. Don haka malamai su tashi dalle kazar su je su yi ta wa'azi ga sojawa, kuma fada ta shugaban kasa a san wanda zai shiga, wanda zai huta. Tunda shi yasa shugaban kasa a yanzu haka kun gani iya huta? Ai ba zai huta ba. Tunda aka yi kudeta kun taba ganin Cani ya huto a cikin kasa irin wannan dan ayi uploader kin shi ayi kaza kaza? Ina kenan shege haraka ce, akwai magana a ƙasa, kuma suna da renseignement su ma sojawan. Alhamdulillahi, je leur fais confiance, sun san abin da suke yi. Sojawan sun san abin da suke yi, sun san abin da suke yi. Don haka tunda Cani kanshi il court des risques, yanzu ya ce huta, ba zai huta ba mana. Don haka kenan wani zancen a yanzu wani dosiyan Muhammadu Isuhu, dosiyan wane ne, dosiyan waye, da Allah masu wannan hadda daga cikin société civile na gani sun huto suna fara aburi yayi kama da mutum wane ne. Wannan su ma abin da suke ba daidai ba ne. Société civile duk da suna aiki mai kyau a ƙasa, amma wannan magana ta wani Muhammadu Isuhu a yanzu ba lokacin ta ba ne. Dan Allah su daina, yan société civile kinan namu, dan Allah. Bakin mutum duk yanda za a yi kai ba za ka gane ba, étape par étape ake bin abu. To in muka je mu yi précipiter kin abubuwa, wallahi Allah za mu yi inda na sani, za mu yi inda na sani. Zancen Muhammadu Isu, zancen wane ne, zancen wane ne a yanzu, dan Allah ku bar tugumar wannan gwamnati ta soji. Abinda enemy kin yake so a samu baraka kenan. Daga an fara zancen Muhammadu Isu yanzu hankali zai koma a can. Waɗansu wanda suke lutte kin ma a can patriotique su hasa su fara cewa a wannan sojan kenan ba da gaske ba suke, munafukai ne su ma, akwai wannan sun yi coup kin ne saboda wannan kinsu, profit kinsu, sun yi pour s'enrichir, wane ne wane ne. Wannan idan dan Allah mu yi dépasser kinsu, dan Allah. Wannan yanzu Afirka gaba ɗaya Nijar take kallo, Niger take kallo. Et c'est ce moment ou jamais. Donc vraiment, il faut faire très attention à ces propos-là qui tendent à diviser. Wani zancen wane ne, a kama wane ne, a kama wane ne, ba a kare ba yanzu, a kama horon shi tukun a huddata. In ya so daga baya mu da muka yi ƙoƙarin ai wannan kin, mu za mu zo mu ce ma sojawan dole sai an hukunta wanda ya kamata a hukunta. Amma yanzu ba lokacin ba ne. Dan Allah 'yan société civile kinmu, dan Allah su daina wannan abin na kira a kama Muhammadu Isuhu, a kama. Ina aka samu tan a yanzu? Harkokinmu a yanzu fa duka wannan gwamnatin taka tsantsan ne take, saboda ta san wannan kin le danger est toujours là avec eux. Donc vraiment a taimaka musu, a kama musu, haɗin kai wannan shine yake da kyau. Wannan mobilisation kin ita ce a yi nourrir kin wannan révolution kin jusqu'à la fin, har mu ga mun ci victoire a hannunmu. In ya so hankali ya kwanta a lokacin nan a zo a yi zancen wani. To Allah sa mu dace. Amma dai soja su kula. Ni abin da yake bani tsoro wannan ennemi kin cikin gida ba na waje ba. Wallahi a yau na hi jin tsoron ennemi na cikin Nijar, ba wai Faransai ba ko wani CEDEAO. Waɗannan CEDEAO da France suna aiki da waɗansu 'yan Nijar ne. Waɗannan ni sun hi bani tsoro, saboda aka ce da ɗan gida ake cin yaƙi. To Allah ya kare mu, kuma Allah ya walakanta duk wani Nigerian da shi da hannun shi za a zo a cuci Nijar. Allah ya walakanta shi duniya da lahira, kal Allah ba su sa'a. Je suis d'accord avec ces messieurs-là. Abin da ya faɗi cikin audio kin wannan gaskiya ne. Naga mutane suna nan suna ta tiraye man da sauransu bisa kan abin da ya shahi Muhammadu Isuhu, a kama shi yanzu a yi wani wane ne kaza kaza kaza, ko kuma yanzu wanda maganar da yake zancen aje a tare Hamma Ahmadu ko a wani. Wa'annan mu yanzu ba shi ba ne gaban mu. Abin da yake gaban mu shine wa'annan Annamiman da suka ƙi huta su bar mu ƙasar mu. Horon shi. Mu yanzu wannan shine gaban mu. Kal ku tsaya wannan abubuwan su zo su yi ralentir kin révolution kin kuma hallo a koma gidan jiya. Dan Allah mutane su bar waɗannan maganganu, abin da ya shafi waɗannan les anciens politiciens là, waɗanda akwai hannunsu a cikin taɓarɓarewar situation kin ƙasar mu. Wannan mutanen a shafa musu lafiya. A yanzu abin da yake gaban mu, mu ta mobilisant mutane, marche kin wannan da ake yi a escadrille da wannan pression kin da ake musu su ta su bar mu ƙasar mu, shi ya kamata a davantage a ƙara mobiliser kin mutane, a ƙara faɗakar da mutane, sai Faransai kin sun huta sun bar mu ƙasar mu. In yanzu ƙasar mu yanzu ta bi a wannan menace kin, an shafa mu lafiya da menace kin za a kai mu hari yau, za a kai mu gobe, wanda suke gida ba su kwanta ba, mu da muke nan ƙasashen waje ba mu kwanta ba, kullun hannun mu a gaba, kullum muna riƙe, muna jin information, mu ji abin da zai faru a ƙasar mu. Amma ana cikin wannan lutte kin, wa'ansu sai su zo kuma su koma de l'autre côté, ana a kama Muhammadu Isuhu yanzu, a kama wane ne yanzu, Hamma Ahmadu zai zo a tarye shi, wane ne, wane ne. To kun gani abin da yasa har yanzu ba mu waye ba. Mu tsaya mu yi focus a game da wannan matsala, babban matsala ta nema a kama mu hari, ta annamimancin da ake mumu ta ciki da waje, manahukai da suke ciki waɗanda ake so in ma wai intervention kin yanzu da suke nema ba za su yi ta ba, suna nan suna manakisa ne, kamar a ciki suke nema su sayi waɗansu des traîtres parmi nous, wanda kuma ya kamata malamai su tashi su faɗakar dans les casernes militaires, a kwatanta ma sojawa. Duk wani sojin da yake nema a yanzu ya zo ce hambare Tchiani fa, ba wanda kuma hallo zai goyi ba, duk wanda ya zo kuma ya kashi zami. A yanzu wannan révolution ce muke yi. To yanzu wannan yaƙi da suke cewa za a yi, za a yi, akwai abubuwa da divertissement da suke yi wanda ana dibin wuta a makera sai aka ganta a masussuka, sai a yi tsammani duka ana focaliser ga za a kai hari daga can frontière kin Benin ina ina, kuma a cikin gida akwai waɗansu manahukai ko daga cikin sojawa an saye su, suna da renseignement, suna da mutane infiltrés waɗanda suke biyayya ga tsohon régime kin wancan, waɗanda suke so su mai da hannun agogo baya, waɗanda su tun da aka yi irin waɗannan traîtres kin, tun lokacin da aka yi esclavage, su ne suka sai da kakanninmu, kuma a yanzu ma akwai su. Baƙi yau in ya zama bawa, to ɗan uwan shi ne zai saida shi. Dan haka mu dawo cikin hankalinmu, mu dawo cikin hayyacinmu. Malamai kuma da suke wa'azi, même dans les casernes, sojoji waɗanda za a iya saya daga cikin su manahukai, tun da yanzu abin da suke nema c'est de l'intérieur suke nema. Haka ku tsammani wannan duka da suke cewa daga za a yi bugo, za a yi de l'intérieur ne, tan tan ne suke saya su samu mutanen da suke organiser. Dan haka mu kula, wani zancen Hamma Ahmadu, zancen Muhammadu Isuhu, zancen wane ne, da Allah a maida shi de côté. Yanzu mu kare wannan combat kin da yake gaban mu, mu kori waɗannan annamiman, waɗannan Faransai kin, ambassadeur kin su iya na yaƙi huta, sojojin su suna nan sun ƙi huta, suna nan suna orchestrer kin abubuwa, kuma daga cikin gida ne suke so su yi shi, ba wai wannan hari na waje da sauransu, duka divertissement ne. Daga cikin gida ne suna so ne su yi renverser, su samu waɗanda za su yi wani coup. To kuma Allah kai ya ba su dama, Allah tona asirin su. Duk wanda aka kama da manahuci na cikin gida, wallahi ka a sake shi. A ɗauki matakai. Yanzu ya kai kawai, ya kamata yanzu kawai babu zancen wani sakaki ne kwa. Kan sojojin wannan su yi sakaki. Sojawa a ci gaba da kuma malamai da suke wa'azi a ci gaba da nuna musu hatsarin manahuci da irin wanda za a haɗa kai da kai a cuci 'yan ƙasarka. Saboda duk wanda zai zo a yanzu ba dan a taimaka ma Nijar ba ne, dan a mai da hannun agogo baya ne. Kenan wannan sojawa su yi nourrir kin wannan révolution kin. In su ya kamata, kamar yadda na gani jiya an yi colonel wannan Général Sallau Barmu da Ibro sun zo sun wannan, haka ake so ku yi galvaniser kin wannan abin, ku ba su abubuwan da zai ƙara musu énergie. Wannan shine. Kuma duka sojawa dans les casernes, malamai ku je ku musu wa'azi. Duk wani soja da za a saya dan ya zo ya ce wai ya hambare wannan régime kin, to ya tabbatar da 'yan Nijar za su yaƙe shi, ya tabbatar da ba za a maida mu ba baya. Wannan maganar da nake so mutane su gane kuma a isar da ita, kuma mutane su ji su faɗaku. Saboda wannan duka divertissement ne suke yi, za a kai hari daga can CEDEAO wane ne, su kuma a nan ne su Hassoumi Massaoudou sun je suna da espoir. Déjà Français sun kwatanta musu ga plan d'action tun da aka yi coup d'État, aka so a yi renverser kin wannan régime kin. To har yanzu suna bisa kan matakin su. Daga cikin gida ne suke nema su sayi des traîtres, des lâches parmi nous, parmi les militaires da sauransu. Shine suke nema su yi. Kuma kal Allah ya ba su sa'a, Allah maida musu anniyarsu. Amma wani zancen wani 'yan siyasa, a kama Muhammadu Isuhu yanzu, a kama, hankalinmu da bai kwanta ba kwa duka zancen a kama wane ne, a kama wane ne, kuma kawai ku zo ku kawo division a cikin ƙasa, zancen wa'ansu politician da saura, ku bari hal hankalin mai dawo cikin mu tukun. Dan Allah. Wannan shine saƙon da nake ma 'yan uwana, da Allah. Mu komo ga Allah, mu ta addu'a Allah ya kawo mu ƙarshen waɗannan annamimai sun bar ƙasar mu. Wannan runduna ta horon shi ta tahi ta bar mu ƙasar mu. Wannan ambassadeur ta bar mu ƙasar mu. Daga baya hankali ya kwanta, wannan tunda an ce a démocratie muke, kuma sojan sun sani ai ba su mance ba. Sun san abin da peuple yake so shi za su yi. Su ma an ba su yi ba abin da peuple yake so, su ma sun san sauran. Kenan kowa ya shiga cikin taitayin shi. To Allah sa mu dace.